Ya ƙara girma.
Man ɗan Fulani.
Kai daɗe.
Lafiya ka zo ka firgita mu, ka watsa mu, muka wawwatse, wasu suka haure katanga ma, wasu suka laɓe a kwata, wasu ma ba a san inda suka watse ba.
Wallahi ran kai daɗe, wani abin al'ajabi ne ya faru da ni yau. Can bayan gari ana taron siyasa, kawai sai ga 'yan daba sun zo. Wani daga mai kai guda biyu, he yanka mutane kawai ake ta yi. Wallahi.
Sarki a garinka?
Ana yanka mutane.
Wallahi sai yanka mutane ake.
To su 'yan daban ka san su baƙi ne koko na gida ne?
Wallahi ni ban taɓa ganin su ba, ko odar su aka yi, ranka ya daɗe, ban sani ba.
Inna lillahi wa inna.
Wai shin dan Fulani, wannan magana da ka zo da ita, shin da gaske kake yi? Koko ƙaryan nakun irin dan Fulani, ka zo gaba ɗaya rikice kamar an cika bera.
Ka ni ba zan iya cewa komai ba, sai dai kun gani kawai. Sai dai kun gani kawai.
Wannan abu dai sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna
Wa inna ilaihi raji'un.
Amma mai zuwa ya gani, Allah ne sauke kawai zai je gani.
Ina murna gari ya zauna lafiya, gari na ya zauna lafiya, gari na ya zauna lafiya, kuma wata fitina ta taso yanzu a wannan gari nawa mai albarka.
Laifin malamai ne magadan annabawa, wa'anda ya kamata a ce a garin nan naka suna yin addu'o'i, suna zauna su kwana su wuni su yi addu'o'i, su ne aikin su.
To Idan an ba su sadakan kana ta abin ka sana addu'an ne in an ba su sadakan.
amma ba su yi ba. Ba abin da suke yi.
Ba abin da suke yi.
To.
Malamai yanzu wasu malamai ne?
Na waziri. Na sarkin fada.
Na'am, ina jin ka.
Allah taimake ka.
Ban tar numfashin ku ba.
Eh.
Maliman.
Ranka daɗe. Ya ƙara lafiya.
Inda kana nan ba sai na tura saƙo ba, a aika a je gidan aramma a same shi cikin gaggawa, lalle lallai lallai ilalla ina neman ku a zo a zauna a garin nan a san me halin da ake ciki, saboda addu'an nan ana iya bakin gwargwado, amma abin kaman na ga kun ɗan gaza gaskiya.
Malam Sa'idu mai kusumbi.
Allah ya ƙara lafiya ranka.
Muna da wani malami ne da ya wuce shi a garin nan?
Ah to ina da kusumbi mana, Allah baka nasara Malam Sa'idu ai kusumbi gare.
Dukan ibadu na iya riƙe su jumla.